Kasa fitowa ka zo ka kare shi. Wai har Aminu Ado Bayero yana fitar da sanarwa, yana kaiwa jami'an tsaro, baka zo kare shi wannan magana ba, sai mu muke fitowa domin mun da Abba ya taimake mu, ya taimaki rayuwarmu, sai mun kare shi iya rai. In raina zai tafi akan kare mutuncin Abba ya tafi, na salwantar da ciwon lafiya. To muna gode wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Excellency Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Abba, ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi. Abba, ka ba da gida, ka ba da mota. Abba, ka ba da babur. Abba, ka ba da maka kaman gyada, kaman zuwa Lagos. Ba a taɓa samun gwamna yin wannan ba. Amma duk da haka, wai a ce a Kano wai akwai inda suke so su tada hankalin al'ummar jihar Kano. Wallahi al'azim, Aminu Ado Bayero, ka ji tsoron Allah. Wallahi kana cikin makiya jihar Kano, makiya san zaman lafiyar jihar Kano.
Makiya fa.
To bara mu baka tarihi. Mahaifinka sarkin Kano, sarkin da ba taɓa irinsa ba, Alhaji Ado Bayero, Allah ya masa rahama, yana ƙaunar talakawan jihar Kano, yana ƙaunar dattawan jihar Kano, yana son attajiran jihar Kano. Duk abin da ka ga ya saba da al'ummar jihar Kano, zaka ga Ado Bayero ya tashi ya tsaye akan su, ya kawo sanadi, ya kawo sauƙi. Kai ne yasa ba za ka yi halin mahaifinka ba? Shi yasa har ya mutu ake son sa, ake ƙaunarsa. Kai ne yasa ba za ka karɓi tawakkali ba, ka karɓi kaddara ba, ka haƙura? Allah ne yake ba da mulki ga wanda ya so, yake kwacewa a hannun wanda ya so, ba kuma don baya son sa ba. Kai Ado, Aminu Ado Bayero, ba ka tsoron Allah, ba ka tsoron Allah da Allah. Wai su gantalarru fajirai sai dinga zuga ka kana abin da ka ga ba, saboda gwamnan kawai tsaye yawa. Mu ƙyale ku, ku zo ku rinka gwamnatin tashi dan an samu nisan kwamishinoni, kwamishinan yada labarai nutsari, ba za ka zo ka kara Abba Gida Gida ba. Ya ba ka dama, ya taimake ka, amma ka kasa fitowa ka zo ka kare shi. Wai har Aminu Ado Bayero yana fitar da sanarwa, yana kaiwa jami'an tsaro, baka zo kare shi wannan magana ba, sai mu muke fitowa domin mun da Abba ya taimake mu, ya taimaki rayuwarmu, sai mun kare shi iya rai. In raina zai tafi akan kare mutuncin Abba ya tafi, na salwantar da ciwon
Amma ba na ganin fa shi ne mai yaɗa labarai da
To yaɗa labaran da kanzan kurege, yaɗa labaran na abin da zai samu wuri kawai. Alhaji, shi yasa muke son gwamna ka sa kwamishina, ka sa guduma, ka rushe majalisar zartarwarka, ka bar kwamishinoni guda biyar: Abdul Jabbar Umar Garko, Labaran Abubakar Labaran, Gwani a Haruna Makoda, environment, ka bar su bayan Juma Garko, su ne masoyanka. Amma duk wancan ƙarya suke, kuɗi suke nema da kai, ba sa ƙaunata, munafukai ne. Yanzu sa gaji ba yan Kwankwasiya da suke kai ziyara ba. Munafiki, muna kallon ka malami, amma munafiki da kai a zahiri. Wallahi ba za mu bari a ci amanar Abba Gida Gida ba. Iyayen iya fama, dole sai mun zo mun gaya magana gaskiya. Ka bushe suka ɗaya wasu Muhammadu Garba. Yau idan Muhammadu Garba ne kwamishinan yaɗa labarai, sai ya zo ya karyata abin da Aminu Ado Bayero ya faɗa. Idan mutane suna Galadima Garba yana kwamishinan ƙananan hukumomi, sai ya zo iyayensu ya kare mutuncin gwamna. Amma kun zo kuna cin taushe, kun ji ku taimaka wa gwamna, ku kare shi, ana cima cin kashi. Wani Aminu Ado Bayero, waye kai? Gwamnati ce ba ta yi ka, kuma gwamnati ce ta sauke ka. Shin lokacin da Gandu ya tsara ka sarki, ba gwamnati ba ce, ba doka ce ta kawo ka ba? Yanzu da Abba Gida Gida ya kawo mai martaba sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi, sarkin mu, malamin mu, ga ilimi na addini, ga na zamani, ga sanin ya kamata, ga yarika sama da guda biyar na duniya, bai fi ka kawala ba, bai fi ka kauci ba. Ya karɓi kaddan da aka cire shi ya tafi, kuka wulaƙanta shi. Yau dan Allah ya dawo da shi, ba Allah ne ke ba da mulki a lokacin da ya so ba? Wallahi baka isa ba, Aminu Ado Bayero. Sai Kano ta zauna lafiya. Tun ba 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 da abun ya ce a zo a zauna lafiya, Barau ya ce a zauna lafiya, Nasiru Ja'oji ɗan majalisa mai jiran gado ya ce a zauna lafiya, eh zaura ya ce a zauna lafiya. Waye kai, Aminu Ado Bayero, da Kano za ka dinga tayarwa da Kano hankali? Kwamishinan 'yan sanda, darakta ya ce ya zama wajibi ku gayyaci Aminu Ado Bayero. Waye ya bashi dama? Waye? Ku gaya mana wai waye gwamna Kano? Muna kira da 'yan takai da su maina ga Abbas Saraki nan, bawan Allah, tsohon jami'in tsaro, tsohon DSS, ya taimaki mutane fiye da 'yan ɗan majalisar jiha na yanzu da ɗan majalisar tarayya na yanzu. Dole sai mun tallata Abbas Takai. Ta kai da Sumaila bana ga tsohon jami'in tsaro ne, Sanadiyar aikin sa na DSS, ya ɗauki mutane aiki a Takai, Abbas Saraki ya ɗauki saboda mutum 200. To yau ina Abbas ya tafi majalisar tarayya, ya ji ya nuna ya samu kwamitin tsaro. An yi mu ce alhamdulillah, za a kawo ƙarshen kidnapper, za a kawo ƙarshen 'yan bandi, za a kawo ƙarshen 'yan Boko Haram. Mutanen Takai da Sumaila, bana kuma masu zara ido, ba za a zara ido a baka takara ba. Wani halinka shi zai ƙwace ka. Abba Gida Gida kawai muke da ba shi ɗauki ba shi tiket, kowa yi halin zai ƙwace.